بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على أثرهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 25 da wata na Rajab, ko kuma 26, shekara 1446 hijirar farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ya dace da 25 da watan ɗaya, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan ƙasaitaccen birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shine darasi na biyar a jerin darussan da muke gabatarwa cikin wannan littafi. Muna roƙowa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Za mu tashi faɗar malam da ce babul wudu'i, babi wanda zai karantar da mu game da sha'anin hukunce-hukuncen arwalla. Tun da damar littafin Bulughul Maram zai karantar da mu abin da ya shafi arwalla, hukunce-hukuncenta da kuma yadda ake yin ta da ma ababen da ke walwale ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Malam ya kawo kalmar alwudu, ana yin arwalla. Idan ka ji mun ce alwudu kuma ruwan da ake yin arwallar, to miye arwalla? Malaman lugha suka ce kalmar alwudu mushtaqqatun min kalimati alwada'a, an ciro ta da kalmar alwada'a, wanda ma'anar alwada'an nan shine alhusnu wal jamal wan nadafa, can abu da haskensa da kuma tsaftarsa, ko kuma tsaftace shi daga watan abun da ya shafi kazanta. Amma a gun malumai fuqaha, in aka ce alwudu'u, suka ce fa huwa at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla bi tathhir al-a'da'i al-arba'ati ala sifatin makhsusa. Wata wani nau'i ne na bautar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tsarkake gaɓaɓe guda huɗu akan yanayi wanda ya kamata. Wane gaɓoɓi ne guda huɗu? Su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, a inda Allah ya ce fa idza ya ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum min. Wannan ayar suka ce to ta tattara farillan arwalla ne, in ji wasu malamai. Suka ce a'a, akwai ziyada akan wannan. Da aka gaba ta farin fagsilu wujuhakum, ana nihin wanke huska da wanke hannaye da kuma shafar kai da kuma wanke kafafuwa akan yanayi yadda manzon Allah yi bayanin su. To kuma jama'a, ita arwallan nan malamai sun ce sun haɗu akan cewa Wajibi ne idan mutum zai yi sallah. Idan mutum zai yi sallah, wajibi ne, dole tilas sai kayi arwalla. Ƙa'idar ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da yake wajibi ne, to in kuma wannan wajibin ba zai cika ba sai da wannan abun, ƙa'ida gun malaman usul, wannan abun ba wajibi ne. Idan aka ce ga wani abu wajibi, sai aka ce amma wannan wajibin ba zai cika ba sai kayi wani abu kaza, to wannan abun ya zai maka wajibi. Yanzu misali, yin tawafi a aikin hajji menene? Rukuni da cikin rukunin aikin hajji guda huɗu. Tawafin bai yiwuwa sai da arwalla, kaga arwallan ta zama mi wajibi. Sallah wajibi ce, dole mutum yayi. Ita kuma sallar ba ta yiwuwa sai da arwalla, da haka arwallar ta zama wajibi. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abun da wajibi baya cika sai da wannan abun, to wannan ma abun wajibi ne. Mun bai karatun ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daka yin sallah wajibi ne, to arwallan ma wajibi ce. Amma karanta alqur'ani mai girma wajibi ne ka karanta? Ka ɗauki qur'ani, in karanta ba sai ka ɗauka ba ko? Shin taba alqur'ani ba ayi arwalla ba wajibi ne ko kuma mustahabbi ne ko mubahi ne? Suna ganin kawai baya cikin wajibat, baya cikin wajibat. Wannan wata mas'ala ce da take da ta samu saɓani tsakanin malamai. To jama'a, arwalla na da muhimmanci kuma tana da falala kware da gaske wanda mutane suke wasa da shi. Mutane na wasa da arwalla. Wallahi da mun hararo girma da matsayin arwalla a musulunci, to da ko biyan ka ake ka zauna ba arwalla ba za ka yi ba. Da mun san irin riba da Allah yake bayarwa idan mutum yana da arwalla, malam, ko cewa aka yi kwanta a baka kuɗi ba kai arwalla ba za ka yarda ba. Kaɗan daga cikin fa'idodin arwalla jama'a, musamman irin wanga lokaci na sanyi, shi ne cika arwalla yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana jayo Allah ya karkare mutum kurakuransa. Zunubin da kai daga sallar azahar zawwa sallar la'asar, idan ka zo arwalla, abin da ka taɓa da hannunka in zunubi ne ka zubar da shi, abin da ka kalla idan zunubi ne ka zub ka wanke sa, abin da ka ji in zunubi ne ka ka goge sa. Daka arwalla tana goge kurakurai, sannan kuma tana sanya Allah ya daga darajar mutum. In mutum yana zama da arwalla, yana ƙara daraja wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin fa'idar arwalla jama'a, koyi ne da shugaban halitta Annabi Muhammad. Duk wanda yake yin arwalla ya zauna, to yayi iqtida'i bir rasul sallallahu alaihi wasallam. To kuma koyi ta annabi shi kansa akwai lada. In kai koyi da manzon Allah, Allah zai baka lada. To kuma jama'a, ita kanta arwallar, bayan cin wannan ababen, ta da wasu fawaid masu dimbin yawa, yana jayo mala'iku su dinga mutum salati da sauransu. Allah ya dace da mu. Kuma ita arwalla ita ce kawa ta mai imani cikin aljanna. Kawar masu imani ne a ina? A aljanna. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. أخرجه مالك وأحمد والنسائي، وصححه ابن خزيمة، وذكره البخاري تعليقا. مالتي حديثنا 30 أقونا daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, tabbas manzon Allah ya ce, anna tufidu tawkidi, tabbas ma'aikin Allah ya ce, yana da tabbacin abin da manzon Allah ya faɗa. Yace laula an ashqa ala ummati, ba dan gujewa na tsananta wa al'ummata ba, Harafin laula a gun malaman abin nan nahwu, harful imtina ne, limtina, harful imtina, ai abin da ya hana. In kaga an kalola, to kamar an hana wani abu ne, saboda akwai wahala shi yasa aka hana ta. Tufidul imtina, harful imtina imtina ce. To annabi ce ba dan da nake jin tsoron na tsananta wa al'ummata ba, ya zamanto abun ya tsanantu gare su, la amartuhum bisiwaki, da na umarci su da yin aswaki, ma'a kulli wudu'in, tare da kowace arwalla. Duk arwallar da zaka yi, ba dan da annabin Allah ce yake jin tsoron ya tsananta wa muna ba, to da ya umarce mu ya zamanto sunna gare mu duk wanda zai yi arwalla to yayi aswaki. Gabanin kai arwalla kai ne kai aswaki. Jama'a mun fahimta? Akwai wahala cikin abun. To kuma al'ummar manzon Allah ma suka ce ita al'ummar manzon Allah kashi biyu ce. Al'ummar annabi kala biyu ne: akwai ummatul da'awa, kuma akwai ummatul ijaba. Su waye ummatul da'awa? Sune duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kira zuwa ga addini. Yanzu duk duniya manzon Allah ummatul da'wa, al'umma ce ta da'awa. To amma ba wannan annabi yake nufi ba kowa da kowa, a'a. Tunda ai da Yahudawan yanzu da Nasaru da kowa ce duka suna cikin al'ummar manzon Allah ko? To amma su ummatul da'awa ne. To su waye ummatul ijaba? Su ne wasu karɓi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar kenan mu kenan ko da muka yi imani da annabin Allah da kuma sahabbai suke magabatan mu. To aswaki jama'a, yin aswaki yana da matuƙar muhimmanci a musulunci. Yana da kuma fa'idodi in ji malamai. Shi aswaki yana da fawaid. Akwai malamai suka ce aswaki na da fa'ida guda 10. Akwai fa'idodi guda 10 tattare da aswaki. Wanda daga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, ya ambata guda biyu daga ciki. Cewa as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirrabb. Aswaki yana tsarkake baki, yana sa tsarkin baki, sannan kuma yana jayo yarda ta Ubangiji subhanahu wataala. Ina fata mun fahimta. Ashe duk mai yin aswaki, to malam yana samun yarda ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma yin aswakin yana jayo Allah subhanahu wataala, yana jayo tsarkakar har baki ɗan annabi Adam. Daga cikin fawaid na aswaki, ji malamai, yana taimakawa wajen kaifin hadda, wajen wanke ƙwaƙwalwa. Aswaki yana taimaka ma kwakwalwar mutum wajen saurin ta riƙe abu a rayuwa, yin yawaita yin aswaki. Ina fatar mu fahimta. Wanda malamai sun ambata kusan abu guda 10 daga cikin fawaidikin shi aswakin. Allah ya dace da mu. Da annabi ce ma'a kulli wudu'in, alan wasu malamai suka tattauna suka ce ma'a kulli wudu'in kinnan fa yana nihin kowace arwalla ka zamanto zaka yi sallah ta farilla ne ko kuma ta mi ko kuma ta nafila. Ana son ya kuma yana cikin sunnar annabin Allah yin aswaki, sunna ce ta manzon Allah. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da aka ce baya wasa da su, kusan ko da yaushe yana tare da su. Daga cikin su akwai aswaki, akwai turare. Manzo Allah baya wasa da turare, duk inda ka haɗu da shi da turarensa sallallahu alaihi wasallam. Baya wasa da aswaki, duk inda kaga manzon Allah da aswakinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haka ma'aikin Allah baya wasa da abun garan gashi. Duk inda kaga manzon Allah saboda dan wanka ne, za a gyara geme, za a abun nan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai da tambaye kaina da kai ka tambaye kanka cikin wa'annan wanda kare ka kana yi kai. Na'am, aswakin ko turaren ko kun washacin. Mu yanzu kaji an ce sunna, an riƙe sunna, to sunna ƙarin aure ce sunna da muka riƙe kawai. Duka cikin sunnoni to mu ba sunna da muka riƙa muna yi sai sunna ƙarin aure. In ga mu ce a sunnar annabi ce sallallahu alaihi wa sallam. Aswaki ma shi ma sunnar Manzon Allah ne, a dinga yi. Allah ya datar da mu. Da haka wannan hadisin al-Imam Malik dan Anas ya fitar da shi, Imam Darul Hijra Imam Ahlul Madina da Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam An-Nasa'i da kuma Ibn Hibban ya ingantar da hadisin. Al-Imam Al-Bukhari ya ambata hadisi, amma yana ta'aliki ne akan wani hadisi akan sa. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, jama'a, shine tausayawa, tausayin manzon Allah wa al'ummarsa. Annabin Allah yana tausayawa al'ummarsa. Kaga annabi ya son yayi abin da za mu wahala. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Muna godiya wa Allah da ya sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammad. Abu na biyu, daga cikin fa'ida ta wannan hadisi, ana nuna ta abin nan tabbacin amfani da aswaki, saboda shi manzon Allah yana yi. Me yasa bai ce ayi ba? Saboda bai son a wahalar. Kenan tunda bai son a wahalar, to ni da kai son ake mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma abu na ga cikin fa'idar hadisi, shi umarni in ya zaka, na'am, aswaki yana bambanci da burus da mutum zai amfani da na bature wannan, wanda in ka tashi da sai ka wanke ba. Shi aswaki akwai wuraren da ake so mutum ya dinga yin aswaki. Wala Allah mutane ba su fahimci wannan abun ba. Akwai wurare alal aqal guda uku ko kuma guda biyar da manzon Allah yake yin aswaki, wanda yana cikin amalul layl wal layla na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Tirmidhi da ya ambata cewa annabin Allah yana yin aswaki. Akwai wuraren da ba wa'annan ba, amma wa'annan su ne yake yawaita yi kafin yayi arwalla, kafin ya fara yin arwalla yana yin aswaki, kafin ya kabbarta sallah, idan ana iqama, kafin ya kabbarta sallah yana yin aswaki. Ma'aikin Allah sallallahu in zai kwanta barci yana yin aswaki, in kuma ya falka yana yin aswaki. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma in zai karanta alqur'ani, zai tilawa, ana son mutum ya dinga yin aswaki. To wannan wurare guda biyar kidan kaga akwai buƙatar shi aswakinka ya zama ina tare da kai. Mun baita zaka karanta qur'ani tsaftace, saboda matharatun lil fammi, yana tsaftace baki. Kuma za ka karanta alqur'ani mai girma, to ana buƙatar ka tsaftace bakinka, saboda za ka karanta magana tafi kowace magana a duniya, maganar mai sama da ƙasa kenan ko rabbul izzati wal jabarut. Sannan kuma yana jayo Allah ya yarda kai. Ina fatan mu fahimta. Za a tada sallah, yi aswaki. Za ka yi arwalla, yi aswaki. Bai buƙatar sai ka koma sa hannu kana kwarkwarewa. Ina fatan shi yasa zaka ga hadisin da za mu karanta nan gaba ana bayani yana kuskura baki ne, yana kwarkwarewa ne, ba yana sa hannu yana gogawa. Bai zo ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa dan yatsan sa a baki yana gogewa, saboda kafin ya fara arwallan aswaki yake yi shi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane karatun? Allah ya dacar da mu. Wannan hadisi na ƙara kartabar mu cewa annal asla fil amr al wujub. In gaji an ce umarni da manzo Allah ya ce ayi, to da abin ya zama to mi, da abin ya zama to wajibi musbat a cikin addinin musulunci. Hadisi na gaba, wa an Imran anna Uthman da'a bi wudu'in فغسل كفيه ثلاث مرات ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاث مرات ثم غسل يده اليمنى إلى المرفقين ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكفين ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. Wannan hadisin Imran, afwan, Humran Maula Uthman. In aka ce maula wani, da ya zamanto bawa ne, sai kai ka intar da shi, sai ka sai bawa, sai ka intar da shi, to wannan bawar ya zamanto maulaka. Mun fahimta? To Uthman ya intar da Himran, sai zamanto maulahu. Waye Uthman? Ɗaya daga cikin al'ashar al-mubashirin bil janna, kuma ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ɗaya daga cikin al'a'immal arba'a al-khulafa ar-rashidun, wanda yana da matsayi kore da gaske.
Al-Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Kasa in kana karatu ka janci Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, to Imam Ahmad bin Hanbal ne. Allah ya ƙara masa rahama. Wataran ya taɓa ta magana da ya kamata a ci a rubuta ta da ruwan zinariya. Yana cewa man ta'ana fi khilafati wahid min ha'ula'i fa huwa adallu min himari ahlihi. Duk wanda ya kaji yana sukar ɗaya cikin mutane guda hudun nan, Abubakar, Umar, Usman, Ali, kaji yana faɗin mummunar magana a kansu, ya ce ya fi jakkan gidansu zamantowa da kiki. Ko kuma ta ya fi jakkan gidansu zama da kiki. Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, ya taka rawar a zo a gani a duniyar musulunci, wanda abin nan bincike ya nuna cewa har yanzu Usman dan Affan yana da hannun jari na kasuwanci har yanzu wanda ake fidda masa zakka a duniya har yanzu. Eh, har yanzu. Yanzu yana cikin dukiyarsa har yanzu ana aikin alkhairi, shi Usman dan Affan. Kaga wannan shine ni'mal malur rabih lirrajul salih. Ma da kuɗin kirki da aba mutumin kirki yayi abun azo a gani. To da'abi wudu'in Usman dan Affan ya ce da azo masa da abun arwala. Alwudu bi fathil wawi, ana nihin abun da ake amfani da shi wajen yin arwala. Mun fahimta ko? Alma'u alladhi yatawaddau bihi, ruwan da ake arwala da shi. Ya ce aka masa ruwan arwala. Fa ghasala kaffaihi thalasan, sai ya wanke tafin hannayensa guda uku, tafin hannu nan kenan su uku. Thumma tamadmada, sannan ya kwarkwara bakinsa. Wastanshaqa, ya shaƙa ruwa. Wastanthara, ya hacike. Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa thalatha marratin, su uku. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marratin, sannan ya wanke hannunsa zawwa tsintsiyar hannu so uku. Thumma al-yusra mithla zalika, sannan ya wanke hannun hagu irin haka. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makansa. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan ya wanke kafarsa ta dama ila al-ka'bayn, zuwa ga ijiyar kafa, thalatha marratin, so uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke kafar hagu, mithla zalika, irin yadda wanke wancan. Thumma qala, sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da idona ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hada, yayi irin wannan arwallar da na yi. Yace na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi irin wannan arwallar da na yi. Kaga ya jero su ababe masu dimbin yawa. To malamin bai ida hadisin ba, ya gunce hadisin. Daga cikin malamai suna kawo cikon hadisin, sai annabin Allah ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya irin wannan arwalar da yayi yadda muka yi bayanin ta a yanzu, thumma salla rak'ataini, sai ya tashi yayi raka'a biyu nafila ba farilla ba, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai yi waswasi da zuciyarsa ba, bai tattauna wani sha'ani na rayuwa ba, bai buɗe WhatsApp ba, bai buɗe Facebook ba, Instagram, Telegram, TikTok, duk ba abin da ya tabar zuciyarsa, ba ta yi tunanin komi ba, yana yin arwallar ba wanda ya tuna sai Rabbul Izzati. Ya je yayi sallah raka'a guda biyu. In yau ma annabi ce ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk zinibin da ya aiwatar Allah ya gafarta masa. Jama'a mu fita, ashe yin arwalla yana jayo Allah ya gafarta wa dan annabi Adam. Ba shakka wannan hadisi akwai fawaid ƙwarai da gaske, ya karantar da mu siffar arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a takeice, wanda siffar arwallan manzon Allah shine za a wanke tafin hannuwa, bayan an wanke tafin hannuwa sai kuma a kwarso nawa? So uku. In aka ce tafin hannuwa, to daga nan ne bakin nan zaka wanke, kuma tare da cuccuɗa su, mutum ya cuccuɗa ko ina, Sannan kuma a kwarkwara baki. Mun faɗa cewa ana yin aswaki gabanin arwallar, sai kuma a shaƙa ruwa, sannan kuma a shaƙa. To da wani hannu ake shaƙawa? Hannun da ke ɗeko ruwan shi daman shaƙa ruwar ban kuɗi ba. Maganar da malam ya hadisin da Usman ya ka ya ce fagasala kaffaihi thalatha marratin, sai wanke hannayensa uku, thumma tamadmada, sai ce wastanshaka wastanthara, sai ka kuma thumma. Anan malaman larabci suna da wata ka'ida: alwawu huna hal tufidu tartib amla? Wannan wawun da Annabi da Usman ya kawo tana nuna cewa jeronto su ake yi. Suka ce abin da take karantarwa, da kwarkwara bakin da sa mahancin da hacikewa duka a ruwa guda ne manzon Allah yayi. Ko kun fahimta? Shi yasa ba a kawo summa ba, sai aka kawo da aka ce summa tamadmar, sai ce wastan shaka wastan thara, sai ce kuma summa ghasala wajhahu. Ashe yadda annabin Allah yayi arwalla, idan ka ɗibo ruwa a hannunka sai ka sa ma baki, abin da ya saura a tafin hannunka sai ka shaƙa su, sai kuma ka haci, sai ka fitar da wani cikin bakinka. In kai wannan, ka kurkura baki, ka shaƙa ma hanci, kuma ka cike a ba ɗaya, sai kuma ka sake ɗibo ruwa ka sanya a baki, ka raga saura, sai ka ja a hancinka, sai ka hacike. Wannan haka manzon Allah yake yi. Abinda hadisi yake karantarwa kenan a nan. Mun gane karatun, jama'a? Sabanin mu yadda muke yi, ya galibanin al'umma suke yi shine a ɗibo ruwa a kurkura baki so kusan, kuma a ɗibo ruwa a shaƙa mu hanci. Wannan ya ci karo da yadda hadisin ya karanta. Jama'a, mun gane karatun? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daga cikin fa'idar har yau sai kuma sannan kuma wanke hannaye, huska. In aka ce huska kuma, tun daga matsirar gashi har zawwa haɓa, da ka geme yana cikin huska. Sannan kuma tun daga nan daidai tsokar kunyarka ta dama zawwa ta hagu, duka zaka wanke su. Kada a yi shafar mangana ba sai na ida ba. Eh, almuhim sai zaman to dai ka wanke ko ina. Ina fatan mun fahimta. Kuma idan ka zo wajen wanke huska, idan gemen ka irin nawa ne ƙarami, to wajibi ne kai ka cuccuɗe sa. Wajen wanke huskar yana buƙatar ka dan jasa, kai takhlilul tahlilul lihiya, sai zaman to wajibi ne a nan, saboda yana cikin huska. Ina fatar mun fahimta. Idan kuma Allah ya baka nemar gashin geme, to kuma wannan bai zama to daruri gare ka ba. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma abin da ya shafi shafa ma, sai wanke hannaye, a fara daga dama zuwa hagu, sannan kuma a zo a shafa ma kai. Shi kuma shafar kai daga matsalar gashi zawwa kwata, shi ma sai zuwa kwata. To wajen shafar gashin ne za mu zo mu ga su hadisai ya ake yi. Hadisan baya za su mana bayani. Sai kuma a zo a wanke kafafu. To daga nan kuma mutun ya kare arwalla irin tawa, irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وأنا علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة. علي دان أبي طالب الله يقارى مسيدا، شيما أتكين سفر yadda manzon Allah yake arwalla, sai ce wa masaha bi ra'sihi, she ya shafa makansa, sai ce wahidatan, shafa ɗaya ake yi. Kaga kenan shafin kai ba ɗano ake, ɗaya ake. Amma wanke hannaye, kwarkwara baki, shaƙa mu hanci, wanke huska, wanke hannaye, wanke kafafuwa, duka so uku uku aka ambata. Amma shi kai shi ɗaya ake shafa masa, so ɗaya ake shafawa. Akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, wa Tirmidhi, da al-Imam Tirmidhi, bi isna wa Nasa'i, da Imam An-Nasa'i, bi isnadin sahihin, da isnadin ingantacce. Bal qala Tirmidhi, asace al-Imam Tirmidhi ya ce innahu asahhu shay'in fil babi, a cikin babin yadda manzon Allah ya shafa ma kansa, wannan hadisin yafi kowane hadisi ingantuwa. Shi ne mafi ingancin duk labarin da za a baka yadda manzon Allah yake shafa ma kansa. Ina fata mun fahimta. Da ka shafa da ake yi, shafa guda guda ake. To tambaya a nan, mutum ne ya zo wajen arwalla, Wajen ya shafa makansa sai ya wanke kan gaba ɗaya. Shin yayi ko bai yi ba? Arwalla fa ba wanka ba, arwalla zaka yi sallah sai mutun ya zo kana kasan daga cikin yana da cikin nau'i na tabziri, nau'i na albazaranci. Ka zo arwalla ka buɗe famfo, wannan tabziri ne wallahi. Kai, ina taba jin wani malami yana cewa, idan ban manta ko Usaimin ko kuma Bin Baz, yana cewa mutun ya sha ruwan roba ko ruwan laida ka raga sauran ka yadda shi, wallahi kai tabziri, sai Allah ya tambaye ka akai. Ka sha fiye wata ka raga saura kai zubda haka, ya ce babi ne na tabziri, sai Allah ya tambaye ka. To kaga daga malaman mana ba wanda zai hita, akwai mai hita, sai dai Allah shi yahi mana kawai, Allah ya gafarta mana. To mutun ne ya zo arwalla wajen ya wanke shafa makai sai ya wanke shi, shin yayi ko bai yi ba? Al-Imam Uthaymeen alaihi rahmatullahi tace bai yi ba, saboda shi kai shafa masa ake ba wankewa ake yi ba. Dalili, ya ce hadisin Annabi Muhammad, ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu cikin addini wanda ba manzon Allah ya ce ai ba, to an bar masa da kayansa. Haka manzon Allah shafa yayi, dole kai maka shafa maka, shikenan kawai a wuce wuri. Mun gane karatun? وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال، وفي صفة الوضوء، أتكين سفر أرولا، سفر أرولا تمن ذن الله صلى الله عليه وسلم، قال يتي ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه، sai ma'aikin Allah ya shafa makansa, fa aqbala bi yadayhi wa adbar, muttafaqun alayhi. Sai tafi da hannun ya dawo, ma'ana annabin Allah ya shafa haka, shine fa aqbala bihima wa adbara. To sai ma suka tattauna a nan, malaman fi suka ce to tambaya yanzu, idan mutun ya shafa wani gehe na kansa kai haka misali, ko kuma irin masu yin haka suka an yi yayi ko bai yi ba? Kalmamud yayi. Dalili, Allah ce wamsahu bi ru'usikum, bi ru'usikum aka ce. Daga duk inda aka shafa akai sai dai sai mu ce mutum bai yi da manzon Allah ya karantar ba, ma'anar ba kai arwalla cikakkiya da za a baka lada tama ba, amma arwalla ka ta yi. Mun gane karatun? Allah ya datar da mu. Wa fi lafdhin lahuma, a wani lafazi na su al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim, bada'a bi muqaddimi ra'sihi, sai soma da magabacin kansa, ma'ana matsirar gashi zagoshin sa kenan, hatta zahaba bihima ila qafahu, sai da ma'aikin Allah ya zo da hannayensa a ƙeyarsa kwatta, thumma raddahuma, sai ya maido hannayensa ila al-makan alladhi bada'a minhu, zuwa ga wurin da ya soma wannan abun, zuwa inda ya soma wanke su. Wa ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdurrahman dan Amr, Allah ya ƙara masa yarda ko ya ƙara musu yarda. Fi sifatil wudu'i, a sifar manzon alwalan manzon Allah sallam, qalat thumma masaha bi ra'sihi wa adkhala bi asba'aihi sabbahataini fi udhnayhi wa masaha bi ibhamaihi zahira udhnayhi. Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce yana ba da sifar abin da ya gani na arwallan manzon Allah sallallahu, sai ce thumma masaha bi ra'sihi, sai ya shafa makansa, wa adkhala isba'ahu as-sabbahataini fi udhnayhi, sai ya sanya as-sabbahataini, shi da as-sabbabataini manuniya wanda kake cewa ne kiyaye ne wa zai cewa sabbaba. Idan man duk ɗan yatsin nan fa suna da kowanne da sunan shi a larabci, kowanne wannan shine ibham, wannan kuma sabbaba, wannan kuma wusta. To wannan guda biyun fa da khunsur da bunsur, khunsur bunsur wusta sabbaba ibham, khunsur bunsur wusta sabbaba ibham. To sai manzon Allah ya sanya sabbabar sa a kunya da biyu na kowane hannu, sai ya sanya su a kunyarsa guda biyu, sai ya shafe cikin kunnensa. Wa masaha bi ibhamaihi ma zahira udhnayhi, Wannan ɗan yatsar babban sai kuma ya shafe wajen kunne. Abinda hadisi yake karantar da mu, wallahu ta'ala alamin, ji malaman hadisi, shine ayyana nuna cewa da shafar kai da sama kunne a ruwa guda ake yi. Ko kun fahimta? Da shafa ma kai da sama kunne duka a ruwa guda ake yi. Sai dai daga cikin wasu malamai, musamman mazhabar wa malikiya, wasu daga ciki, ba duka ba, su ma akwai suka fi tafi akan wasu suka tafi akan wannan abun, cewa wa tajdidul ma'i lahuma sunnatun, sabuntar da ruwa gare su ga kunnan sunna ce. Sai dai abin da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shafa makai, idan idza aqbala wa adbara masaha bi udhunihi, in ya tafi ya dawo sai kuma ya sanya ma kunne biduni tajdidil ma'i. Wannan shi ne abin da aka hakaito cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai Amr dan Abdullahi dan Amr dan As yana faɗan wannan abun. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah ya inganta da wannan hadisi. Daka wannan hadisi yana karanta da mu cewa saboda suna cikin kai, shafar kunne suna ganin nan ne wasu suka saɓani, shin shafa ma kunne sunna ce ko wajibi ne? Na'am, shafa ma kunne hal min sunanil wudu'i aw min fara'idil wudu? Shin shafa ma kunne sunna ce ka shafa ko kuma a'a wajibi ne, farilla ne kai? Wasu masu suka tafi akan cewa sunna ne, wasu suka tafi akan farilla wajibi ne. To wasu suka tafi akan cewa wajibi ne, suka ce dalilin mu saboda su kunnai suna da cikin kai, kunnai wani nau'i ne na kai, kuma Allah ce wamsahu bi ru'usikum. Ashe tunda Allah ce wamsahu bi ru'usikum, ru'usikin nan kunne dakhilin ru'us, to haka suna ganin cewa sunna ne, suna ganin wajibi ne. Sai kuma aka gaya mana yadda ake shafar kunnan, shine ka sanya sabbabarka, sannan kuma wa'in ga ɗan yatsun ka shafe bai nan kuma ciki ka sa, sai kuma ka shafe daga waje, ka shafe wa'annan, ka shafe fatar waje daga da ibham kinka. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Amma wasu suka ce ah to idan har hannayenka sun bushe babu ɗanyi, to babu laifi zaka iya sabuntar da ruwa. Sai dai abin da kuma yake su kansu malikawan da suka ce da suka kawo wannan zancen, suna daga cikin fara'id nau'ar suka ce akwai almuwalat, gaggautawa, ai gaggawa kar ke ta gaba ta bushe da barwata. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumihi, muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa idan stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗaya daga cikin ku ya tashi daga barcinsa, ba nan ba kayyade ba barci, kusan barci kashi biyu ne ko barci kashi nawa ne? Akwai barcin dare kuma akwai na rana. Barcin rana ma akwai lada gare shi ai malam. Barcin rana ka dan kwanta kai kailula, akwai lada gare shi wannan. Manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ana son ma mutum ya dan samu ya dan huta da rana haka. Kuma da dare ana son mutum ya dinga saurin shiga barci. Ana fa duk mun fa na shiga barci duk an ga mutum galiban ba a samun yadda ake buƙatar. Allah dai ya rufa mana asiri. To idan ɗayan ku ya tashi daga barcinsa, falyastanthir, ya hatike hancinsa, ya hatike hancinsa. Al-istinthar shine fitar da ruwa daga cikin hanci bayan ka shaka su, ma'ana ya sanya ruwa ya hatike. Ba a istinshari in ba shaka ruwa ba. Mun fahimta? So uku. Me dalili? Sai ce fa inna shaytana, lalle tabbas shaydan, Iblis kenan ko? Yabitu ala khayshumihi, yana barci akan karan hancinsa. Idan mutum ya kwanta barci, annabin Allah ce shi dan yana al-khayshum shine karan hanci. To shi dan yana barci a wannan wurin. To idan ka tashi sai ka ɗibi ruwa ka shaka sai ka hacike. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari suka fitar da shi. Jama'a mun bace hadisin? Me yasa aka ce? Saboda mutum ya wanke wannan dattin da shi dan ya kwanta, shine hikimar, wallahu ta'ala alam. Inda ya kwanta to kuma sai ka wanke sa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya dacar da mu. Malik yake cewa wa anhu radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda har yau. Idza istayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmus yadahu fil ina'i hatta yaghsilahuma thalathan. Idan ɗayan ku ya falka daga barcinsa, kada ya nutsar da hannunsa cikin kwanan da yake arwalla sai ya wanke sa, ko kuma kwano kawai ka tashi ka ɗauki kaya, ba ma so ka ɗauki kaya haka. Shi yasa a likitance tafin hannun mutum yana ɗauke da microbe, yana ɗaukar microbe. Ai ba a banza ba ma'aikin Allah ya ce in zaka ci abinci ka wanke, saboda akwai wasu sinadarai ƙwayoyin halittar suke tawa tafin hannunka wanda kai baka san da su ba. Wataƙila wani wala Allah wani shedani ma zai zo kun yi musafa da shi baka sani ba. Eh, wala Allah kuma akwai wani abu da ya aje na rashin lafiya a hannunka. Wala Allah kuma iskan ta ɗauko ta rashin lafiyar ta dora. To sai aka ce in zaka ci abinci yana ga cikin adabul akal, ladubban cin abinci mutum ya wanke hannayensa. Ina fatar mu fahimta. Idan ka wanke to duk wani microbe ka zubar da shi, Allah zai kare ka da kare sa. Na biyu sai kuma kai basmala. Ka wanke hannu ka tabbaka sunnar manzon Allah a nan. Zaka ci kuma ka basmala ka tabbaka sunnar manzon Allah a nan. To kuma sai aka ce in ka ci abincin ka ƙare to hannayen a suɗe su. Kalmar a suɗe hannu da za a ba da bincike a faɗi da bincike a kai malam wani karatu ne wallahi mai zaman kansa. Da wani yake cewa ka suɗe ko a suɗe maka, haka ya ce ko? Yace ka suɗe ko a suɗe maka. Eh, in kai goro ne to ka suɗe wa kanka, Allah ya baka lada ta sunnar. In kuma mai iyali ne to kuma Allah ya baka ladar sunnar da kuma ladar soyayya. Mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Kalmar nan ta asuri akwai magana a cikin ta kware da gaske. To sai maza ce kar ka sa hannunka cikin kwano sai ka wanke shi, fa innahu la yadri aina batat yadahu, saboda kai baka sa ina hannunka ya kwana ba. Baka san ba a ina ya kwana. Saboda musamman da dare malam sharri yana yawo ba. Kusan musibu sun fi sabka da bisa da akan rana. Masahib da shuru sun fi abukuwa da dare bisa da mi, bisa da rana. Karanta suratul falaq zaka gane wannan. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Sharrin dare ne idan yi duhu malam. Dare in yi duhu akwai sharri tare da shi, akwai shuru. Ina fatar mu fahimta. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce in dare yayi duhu to in zaka like gidanka kai basmala, zaka like ɗakinka ko ka sa siril ka sa kadana ce bismillah. Nan ne ba wani shedanin hasibibin shedanin aljanin da marasa zaji da zai zo ya buɗe wannan ka like ta kenan. Sannan kuma sai ce a rufe kwanoni. Ka san akwai wata bariki da ake yin saman tabul a manje, shi yasa sai kun kanta da matan ku ba. Eh, in an ka abinci an tashi da dare to a samu kyalle a rufe wa'annan kwanonin baki ɗaya, ba a barin su haka. Sunna ce ta manzon Allah, annabi ya karantar da wannan. Sannan kuma sai ce aka she wuta. Ina ba mun fahimta. To mutum bai san abin da ke fara cikin dare ba, abubuwa da dama suna san kowa. Wallahi ba dan da Allah ba ne yake kariya malam ko to da Allah dai sa abin da ke wakana a duniyar nan. Ko kuma da Allah shine kawai da yake kariya. Kaga mutane ana kwana ana tashi, Sai ga mutum har yanzu ya iya kwana bai yi azkarikin barci ba. Kai karan kanka da zaka tsaya kai wa kanka adalci, kai tunani game da sha'anin kwana, in aka tambaye ka yanzu a jikinka ina ne kwana yake, baka sani ba. Ina ne kwanan yake, baka san shi ba, baka san da yake ba. Ya yake zauwa da kika, baka sani ba. Ya kuma ake ka tashi, baka sani ba. Ka kwanta dama kuma kaga kanka ƙarshen shimfiɗa kana nan, kuma kaga kanka nan, ya ake, baka sani ba. Ba su kuma ta ba. Duka wannan fa Allah ya wakilta masu kula da al'amarin, malam. Wallahi. Karibi Ashabul Kahfi da Allah ya ba da labarin su. Allah ce wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasili. Wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali, suna kwancin Allah juye da su yake yi. Allah da kansa a'a wakiltarwa yake, ashe akwai mala'ikun da in kana barci suke juyar da kai dama da hagu da arewa. Da za a barka ka kwanta awa 6 ko 8 a ɓangare guda, malam, matsala za ka samu ba. Matsala za ka samu. Da mutum zai kwanta ɓangare guda ɗaya na jikinsa bai juya ba na wasu adadin lokaci, to in kai shekaru kana yi wannan, zuciya tana da tsaya ta daina aiki, matsala ta samu. Amma sai Allah ya sake in ka kwanta akwai mala'ikun da suke juyar da kai. Wannan juyarwa dan amfanin karan kanka ne, ba dan amfanin shi Allah ba. Kuma iyo in Allah ya jaye maka su wa'annan mala'iku, duk duniyar ba wanda zai turo maka su. Mun bace karatun? Shi yasa ya kamata mu shiga cikin tetayin kawunan mu gano cewa Allah Allah ne. Kai ba da sha'ani ne fa sha'anin barcin, wai baka taba tunanin malam Jibril ka kwanta baka tashi, kaga yanzu fa kawai ka kwanta baka sai da ake ba, kawai sai kaga kanka kawai kana saraga, sai da ake ce ka je mai gida fa ka kwana kana saraga, kai baka ma san ko kana yi ba, kana min baka ma san kana min share, baka san kai ba, baka san kana yi ba. Kuma har da wani abu shi mafalki kake yi, ka shiga wata sabuwar duniya kuma har yau. Wannan duk ba Allah ba ne, ba wanda zai sai wannan abu wallahi. Duk in ba Allah ba ne, ba wanda ya sai wannan abu. Allah muna maka godiya. To haka idan mutum ya tashi, kada ya fara sa har cikin ruwa sai ya wanke, kaka dai komi ma sai ka abu da sai ka wanke. A nan ne ina karanta wata fatawa ta wasu malamai cewa mace ce mijinta sadu da ita tana shayarwa, sai kuma ɗanta ko ɗiyarta ya falka yana kuka, amma kuma bata samu ta yi wankan janaba ba, za ta iya bashi nono ko za ta iya bashi nono ba? A ai kuna da mata ya suke yi? Eh, a wanke, a yi wanka ko a wanke? Wallahu almusta'an. Abinda Uthaymeen ya tafi a kansa cikin fatawar shi, yana ganin kawai rashin dacewar abun sai mutum sai mace ta yi wanka, saboda wasu illoli da ke haddasuwa game da sha'anin yara. Shi yasa ba ta san duk da cewa annabi ya karanta da yana wani lokaci yana kwantawa da janaba bai yi wankan ba, saboda sauwaƙa wa al'ummar ne, ko ba dan karan kansa ba, amma da shi da zai iya yi saboda a sauwaƙa wa al'ummar. In ya zama to kullun zai yi wankan, ba zai bari wani lokaci sai da subahin yayi ba, to sai zaman to ashe in ka fahimta ka cewa ya zan daruri gare ka ko da shi kai wankan, to kuma lokacin ba za ka iya yi ba. Wallahu almusta'an. Mun zuwa ina ganin muka shiga cikin babu rida azabi bara za mu yi karatun, za mu fitar da karatun fili in Allah ya yarda. Allah ya dacar da mu. Hadisi na gaba, wa allaqit bin Sabrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asbigh alwudu'a. Ma'aikin Allah ya ce ku cika arwalla. In aka ce cika arwalla, ma'ana ku yi ta ala haddi tamam, ku yi ta akan yadda aka karantar. Wa khallil bainal asabi, kuma ku tsatsefe tsakanin ɗan yatsu. Allah sai ga cewa tsatsefe ɗan yatsu na hannu farilla ne, na kafa kuma sunna ne. Farraqu baina zalika. Kun fahimta? Sai ce wa baligh fil istinshaq, kuma ku ja, ku tsananta, ku kai matuƙa Wajen shaƙa ruwa ba a so mutum ya dan sama sama. A so ake kaca kaji abin ya shiga cikin kanka. Me yasa ake wannan? Ta'abbudan lillahi, kawai dan bautar Allah ne fa kawai. Ta'abbudan lillahi. Mun baita wa balar fil istinshaqi, ka abin nan, ka kai makura wajen shaƙa ruwa. A wancan wajen bayanin tsetsefe ɗan yatsu, wasu na ganin tsakanin ɗan yatsun ƙafafu, hadisin ya haɗa duka guda biyu, suka ce amma kuma game da tsatsefe yatsun ƙafa shine aukat mafi ta'akid wanda aka ƙarfafa ayi. Saboda mi? Saboda yana haɗe da mi? Yana haɗe da kafa. Shi wancan yana haɗe da hannaye, zaka iya wajen ɗibo ruwa zaka iya wanke sa, saboda hannu shi ke ɗibo ruwa. Sai manzon Allah yake cewa sallam, illa an takuna sa'iman, sai in ka zamanto mai azumi. Mai azumi ba a buƙatar, la yuradu minhu abin nan al-iblagh aw kuwa tabligh fil istinshaq, ba a buƙatar ya tsananta ya ja ruwa ƙwarai, saboda za su iya shotuwa cikin makogoransa. Kun bayyana wannan hadisi na karantar da mu ababe kamar haka: cika arwalla, a game ko ina a wanke shi da kyawu, sannan kuma yadda sahabbai suke ƙoƙari wajen cika, a yadda manzo Allah yake ƙoƙari wajen cika arwalla sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma daga cikin cika arwalla jama'a, tsatsefe ɗan yatsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Hadisi na gaba, wa an Umar imra wa an Uthman radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i. Ma'aikin Allah ya kasance yana tsatsefe gemanyarsa a cikin arwalla. Ashe geme ba ƙaramin, manzo Allah yana da geme. Ma'aikin Allah yana da mi? Yana da geme. Barin geme sunna ce ta manzon Allah, kuma cikar muru'a ce ta ɗa namiji. Cika ce ta kamaltaka ta ɗa namiji kamar gemi. Kuma mala'iku suna yi masu gemma addu'a. Eh, kuma ƙawa ce wa maza. Shi geme malam ƙawa ce ga maza. Musamman malam idan mutum ya ɗan dire ya ɗan baje malam. Allahu musta'an. Ƙarƙashin wannan matsalar ta gemi, malamai sun tattauna shi ya halitta mutum ya yi amfani da wani abu da zai fitar masa da gemi, misali wanda bai da shi. Sun ce ba wajibi ba ne. In ya fito maka to kula da shi shine sunna, ka kula da shi, kai musulunci. Yamdan ma'aikin Allah sallallahu yana yi, yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarjulihi. Gyaran gashin har na gemi manzo Allah zai fara da dama yake yi. Ina fatar mun fahimta. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wani lokacin ma har lalle yake daura masa fa, har lalle yake shafa masa. Shi eh lalle sai ya jaye kyau, sai ga yana walqiya. Mun fahimta. Aske gemi a musulunci haramun ne. Aske gemi a musulunci haramun ne. Rage shi ma haramun ne, mu ji da kyau. Ba rage. Rage gemi ba bai zuba a musulunci. Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala a fatarsa cewa duk wanda yake wanzamin da ke aske gemi, in ka aske gemi aka ba kuɗi, ce ka ci haramun, saboda ka yi sabon Allah aka baka kuɗi. Kun bai da mai kwafir, mai aski, sai mutum ya zo a yi masa, sai a aske masa gemi. Kasu musamman irin 'yan takarda da ba su fahimci addini ba, sai suna ganin kamar barin geme kamar ƙauyanci ne da sauransu. Su kuma ba san malam abun yana haba. Yanzu ai musamman ma yaran wallahi sun fi sai yara masu sai son namiji da geme ya dan fito da kyau. Ta kamar ka sha hula ga geme, masha Allah, malamin mutum kyawo yake yi ga daga gewar do, musamman kuma in gadala cikin aljihu. In gadala cikin aljihu, in Faransa fa ta kwanta aljihunka kuma ga geme, masha Allah, sai kaga mutun ya abun nan. Wallahu almusta'an. Almuhim jama'a, manzon Allah yana tsitsefe gemar ya sallam. Wannan kuma wannan cikin abin da ya kamata mutane su kula Su kula da shi. Amma idan ya zama to da yawa ne ba dora maka ba cikin wanka, a wajen wankan janaba, wannan mutum zai yi gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Wa ana Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu, wa ana Abdullah bin Zaid qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam utiya bi thuluthai muddin faja'ala yadahu yadluku zira'aihi, akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah. Abdullahi dan Zaid, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam utiya bi thuluthai muddin, an zo masa da thuluthai muddin, biyu cikin ukun muddi. Ya ce al-mudd shine rubu'u sa, rubu'in sa'i shine muddi. To ma'aikin Allah an zo masa da thuluthai muddin, faja'ala yadahu yadluku zira'aihi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam to yana cuccuda zira'insa. Wannan shine zira'i, tsintsiyar hannu. Ma'aikin Allah ya zama to yana cuccuda su, saboda ana son ta'mimul jasad bil ma, ana son a abun nan a gaggame jiki da ruwa. Wa anhu radiyallahu wa anhu annahu ra'a an-nabi sallam ya'khudhu li udhnayhi ma'an ghayra alladhi akhadha bi ra'sihi. Ya zo a gun Abdullahi dan Zaid cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ɗibi wasu ruwa wanda ba ruwan da ya ɗiba ba wajen shafar kai, ma'ana ya sabunta ruwa. Wannan kauli ne da'ifi na malaman jama'a da suka ce wannan kauli ne da'ifi. Akhrajahu al-Baihaqi wa huwa 'inda Muslim min hadha al-wajh bi hadha min hadha al-lafzi bi lafzi wa masaha bi ra'sihi bima'in ghayra fadl yadayhi wa huwa mahfuzun, wa huwa mahfuzun kinnan wa al-Imam Muslim kenan ko wanda kuma nan ya kamata mu kware na ganin lokaci ya abu nan sati mai tsawa sai mu tashi hadisin Abu Huraira. Allah subhanahu wataala ya nuna mana ya gafarta muna abinda mun ka faɗa zamto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ya sanya albarka a karatun da muka yi, Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a zurriyarmu, Allah ya sanya albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya albarka a matanmu, Allah ya sanya albarka a ƙasanmu, Allah ya sanya albarka wa rayuwar baki ɗaya, Allah ya sanya wa cikin albarka mu tashi a cikinta, Allah ya gafarta mana ya iya mana abin da ba ma iya kawo nan mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.